إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti, inda muke faɗin Ahlul Baiti da tarihinsu da falalarsu da ɗaukakarsu da abin koyi a cikin rayuwarsu da haƙoƙansu a kanmu. A shiri na farko mun yi magana game da ma'anar ahalu da alu Muhammadin da Ahlul Baiti, da yadda ake amfani da kowanne, da yadda Ƙur'ani ya yi amfani da kowannensu. A shiri na biyu kuma mun faɗi cewa su wane ne Ahlul Baiti, cewa su ne Banu Hashim da wata inda wasu malamai da Banul Muttalib da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A cikin shiri na biyu mun yi magana game da Banu Hashim, yadda suke da asalinsu da yadda suka rarrabu da sauransu. A shiri na huɗu na uku mun yi magana game da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A shiri na huɗu mun yi magana game da falalar Ahlul Baiti umuman. A shiri na biyar mun yi magana game da rayuwar Sayyidina Hamza da irin darussan da muke ɗauka daga ciki da irin bajintar da ya yi wurin taimakon addinin Musulunci. A shiri na shida mun yi magana game da Al-Abbas bin Abdul Muttalib da kuma irin ƙoƙarin da ya yi da falaloli ne da bajinta ta yi da kuma irin darussan da ya kamata mu ɗauka a rayuwar shi. Wannan shine shiri na bakwai, kuma za mu yi magana game da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Watan mun gama da baffannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama mun ce cikin Ahlul Baiti daraja mafi girma shine Al-Abbas da Hamza. To mun yi su mun gama, yanzu mun dawo daraja mai bi musu, watan ta gefen shekaru, ta gefen girma na cikin family ɗin gaba ɗaya, tunda mun ce Banu Hashim ne. Kamar yadda Sayyidina Hamza da Sayyidina Al-Abbas muka ɗauki tarihinsu da kakanninsu har zuwa ga Hashim da ake ce musu Banu Hashim, to shi ma Sayyidina Ali bin Abi Talib haka za mu yi. Sayyidina Ali bin Abi Talib sunan shi Aliyu Ibnu Abi Talib Ibnu Abdul Muttalib Ibnu Hashim. Kaga shi kaka ne na huɗu ne Hashim. Watan kaka ne ya ɗauko na farko baban shi Abu Talib, baban shi Abdul Muttalib, sannan baban shi Hashim. In mun ce da Banul Muttalib yan uwan Hashim, za mu kai ga Abdul Manaf, to sai mu ce ɗan Abdul Manaf, mu ce Aliyu Ibnu Abi Talib Ibnu Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdul Manaf. Don haka dukkaninsu suna haɗewa ne ga Abdul Manaf. Ali bin Abi Talib an haife shi shekara 10 kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan ko da ya zo, ko da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarun shi 10, kuma sai na Ali bin Abi Talib ya tashi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ya tashi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan duk abu ne na iyali na Banu Hashim, watan alaka ce, dangantaka ce ta Banu Hashim tun kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda lamari yake, lokacin da muka yi magana Banu Hashim, muka yi magana Abdul Muttalib, muka ce Abdul Muttalib shi kaɗai ne ɗa na Hashim, kuma shugaba ne, jagora ne cikin ayyukan da yake Makka. Muka faɗi shi ya gina rijiyar Zamzam, shi yake ba da shayar da ruwan Zamzam. Wannan abin na cewa kai ke tsaye ga ruwan Zamzam, kai ke ba da ruwan ta sadaka, wannan abu ne da ake gado, ake alfahari da shi. Da Abdul Muttalib ya rasu, cikin abin da ya bari gado wanda Abu Talib ya gada mahaifin Ali shine ya gadi kula da ruwan Zamzam, shi ke kula da rijiyar Zamzam, sannan shi ke kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarƙashin Abdul Muttalib ne. Don haka wa'annan abubuwan guda biyu sai suka dawo ga Abu Talib, baban Ali bin Abi Talib. Sai kasance shi ke kula da rijiyar Zamzam, kuma shi ke kula da Annabi, ya rene shi, ya taso ƙasan shi. Ana nan ana nan, yanayi na rayuwa sai ya talauce, sai ya samu kariyar tattalin arziki, sai ya broke, sai zan bashi yayi mai yawa. Da bashi yayi mai yawa, cikin masu biya ta bashi akwai ɗan uwa ne Al-Abbas. Don haka bai da abin da zai biya ne bashi, sai ya ban mai shayar da ruwan Zamzam. Don haka in mun karanta hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Al-Abbas rangwame da kada ya kwana Mina, domin yana Makka yana ba mutane ruwan Zamzam. Wannan ruwan Zamzam da Al-Abbas ke bayarwa ba nashi ba ne, na Abu Talib ne, baban Ali. To amma da bashi yawa Abu Talib yawa, yana buƙatar yadda zai sallami ɗan uwa ne da ke biya ta bashi, Al-Abbas ya ban mai shayar da ruwan Zamzam. Don haka asali shi ke shayar da ruwan Zamzam. Sai shayar da ruwan Zamzam sai ya fita hannu nai, kariyar tattalin arziki ta samai. Abubuwa suka yi mai yawa, wanda kariyar tattalin arziki ta sama yana buƙatar a tallafa mai. Sai Annabi ya tallafa mai, ya ɗauko Ali bin Abi Talib, domin Annabi in kai mai alheri ramawa yake. Ya ce wannan bawan Allah sai yana da ƙarfi, shi ya reno na, A gidan shi na tashi, yanzu kuma ya samu karayar tattalin arziki, don haka bari in ɗauki ɗan shi. Ta haka Sayyidina Ali ya dawo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin musulunci. Alaƙa ce ta can wasu ta gida gida Banu Hashim. Kuma wannan ya kamata, mutane da yawa an rene su wani gida, sun yi makaranta wani gida, sun yi university wani gida, an ba su kaza, yau sun fi gidan nan kuɗi, sun fi gidan nan ɗaukaka, amma babu wani tallafi da suke yi. Ba daidai ba ne. Ya kamata wanda ya ɗauke ka yi karatu, wanda ya ɗauki kaza, kai ma ka tuna shi. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Ɗalib mahaifin Ali ya rene shi. Shi kuma da Abu Ɗalib ɗin ya samu kariyar tattalin arziki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko Ali ya kawo shi gidan shi. Haka sai ya tashi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nan ya tashi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka aiko annabta. Sai ya yi sa'a, sai ya karɓi addinin musulunci. Baban shi bai karɓi addinin musulunci ba, saboda gidan da ake renon shi gidan aka musulunci yanzu. Don haka sai ya kasance kamar ɗan gida. Don haka ana kidan ya waɗanda suka fara an san musulunci, sai a ce Nana Khadija cikin mata, Sayyidina Abubakar cikin manya, sai a ce Ali bin Abi Talib cikin yara. Saboda me? Saboda da Ali bin Abi Talib da Nana Khadija dukkaninsu a gidansu musulunci ya same su. Don haka wannan ya nuna muhimmancin ka kai ɗanka riƙo wurin ƙwarai. Misali, da yawa mutane da suke ƙauye, in ana reno 'ya'yansu a birni, 'ya'yan za su taso a irin 'yan birni ne, saboda a birni aka rene su. Mutum bai cewa tunda babana bai yi boko ba a ƙauye, yanzu na zo gidan da ake boko an sani ba zan yi ba, zai taso kamar 'yan gidan. Haka ya samu Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ba ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ya karɓo shi daga Ali bin Abi Talib, ɗan baffan shi ne, ya ɗauko shi ya riƙa shi, sai ga musulunci, sai shi ya karɓa, mahaifin shi bai karɓa ba. Ali bin Abi Talib ya tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin yaron gida, a matsayin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son shi. A Makka lokacin da Allah ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka fara kira ƴan uwanka na kusa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ali bin Abi Talib ya je ya kira mai su Abu Jahali, su Abu Lahabi, ya je ya kira mai su Abu Talib, ya je ya kira mai duk manya manyan ƴan uwa ne na kusa kusa na Qurayshawa na Makka. Da aka kira mai su, sai ya hau dutsen Safa ya magana, ya yi musu kiran su zuwa ga Allah, wanda a sanadi aka saukar tabbata da Abi Lahabin. Ala kulli hali, na abin nake so, Annabi ya aiki Ali bin Abi Talib ya je ya kira mai su domin kusancin shi da Annabi, shine dan gida wanda ake aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi hijira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Ali a bisa shimfiɗa ta, a bisa gado nai, sannan ya sanya shi ya baiwa mushrikan Makka abin da suka ba Annabi na ajiya. Ka ji amana ta Annabi. Mushrikan Makka ba su son shi, amma in suna da abin da suke so a aje kada ya lalace, ba wanda suke ba sai shi, domin baya taɓa dukiyar kowa, yana da amana. To da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da zai fita a hankali ba wanda ya san ya fita, to kayan nan na ajiya na amana fa, sai ya kira Ali bin Abi Talib ya bashi, ya ce wannan abu na wani ne, wannan abu na wani ne, bayan na fita na tafi, to ka same su ɗaya bayan ɗaya ka ba su. Kaga yadda Annabi ke koya mai halayya da iya zama da jama'a. Don haka sai ya amfani da shi a ta wani lokacin hijira ta hanya guda biyu, ta hanyar ya kwanta a shimfiɗar shi da kuma ya ba mutane saƙon kaya. Bayan an koma Madina, falalar Ali bin Abi Talib ta ci gaba da fitowa kwata-kwata, domin yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana matsayin ɗan renon gidan Annabi, duk da ɗan baffan Annabi ne. Annabi ba matsayin ɗaya yake ga Annabi ba, sai daga baya da ya auri ƴar shi, wanda ya auri ƴarka ya zan ɗanka. Ana nan a Madina sai Ali bin Abi Talib ya so aure. Sai wasu mutane suka ba shi shawara, ka je gidan Annabi ka ce a baka Fatima aure mana. Sai na Ali bin Abi Talib ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya kawo shi, ina so in yi aure, amma wani da wani sun ce ya kamata in zo ne in nemi Fatima. Sai Annabi ya ce mai ahlan wa marhaban. Sai ya dawo, suka ce mi Annabi ya ce maka? Ya ce Annabi ya ce mai ahlan wa marhaban. Ya ce to ya baka ya. Ko ɗaya ya gaya ma kawai ya yi. Ahlan ma'ana ka sauka inda iyalanka Ali, kakka damu, ai gida ne. Marhaban madalla da kai, maraba da kai. Ya ce ko ɗaya ɗaya Annabi ya gaya maka ta isa falala, bal ya gaya maka biyu, don haka za a baka wannan yarinyar aure. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce ya bashi ita aure, ya ce je ya kawo sadaki. Sai na Ali ya ce bani da komai na sadaki ya Rasulullah. Annabi ya ce mai ina sulkinka da ka samu na wurin yaƙi al-Hutamiyya? Ya ce yana ne, ce je ka kawo shi. Aka zo mutanen Madina da mutanen Makka muhajiruna suka dinga kawo tallafi a yi walima. Wani ya ce, Abu Qatada ya ce ni zan ba da akuyar da za a yanke wani walima. Wani ya ce ni zan ba da gari. Wani ya ce saboda son sahabbai da Ahlul Baiti, yanzu ga za a yi aure Ahlul Baiti, sahabbai suka ɗauki nauyin auren, su suka ba da abin walima, su suka yi komai, aka yi auren radiyallahu anhum ajma'in. Ana nan a Madina, cikin wani abu da ke ƙara hidda falla Ali bin Abi Talib, wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ji yaƙin Khaibar, sai da daddare sai ce la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Annabi ya tara sahabbai ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum da yana son Allah da manzon shi, Allah da manzon shi suna son shi, kuma Allah zai yi buɗi ga hannun shi.
Fabatan nasu ya dukuna lailatahum ayyuhum yu'taha. Mutane suka kwana suna ta kowa na fata shi za a ba, kowa na ta cewa wane ne wannan, saboda misali duk sun cika qualities din, duk sun cika siffofin. In ka ce gobe za a ɗauki mai 5 credit, kowa da 5 credit zai sa tsammani. Dukkanin suna son Allah da manzon shi, kuma dukkanin su Allah da manzon su suna son su. Da safiya ta yi sai annabi ya ce aina Ali bin Abi Talib, ina Ali bin Abi Talib? An ka ce inna yashtaki ainai, wata idanu ne ka ciwo. Sai ya ce a kira shi, aka kira shi. Annabi ya yi tofi ga idanun shi, idanun suka warke kamar bai taɓa rashin lafiya ba. Annabi ya bashi tuta, sai ya ce mai, ya bashi tuta ya aika shi Khaibar. Ya ce mai in ka tafi, ka tafi ka fara kiransu zuwa ga Allah, zuwa ga kaɗaita Allah. Mutum ɗaya ya shirya ta hannunka ya fi a baka jajjayen raƙumma. Kaga wannan ya nuna falala ta Ali bin Abi Talib. Ba haka ba dai, annabi sallallahu alaihi cikin reno da tarbiyya da so da ya nuna ma Ali bin Abi Talib, yana haɗa shi da manya. Idan kaga shi babba ne yana tare da shi, kuma wata ran sai ya haɗa shi da manya. A shekara ta 9 da za a je hajji na farko a musulunci, sai annabi ya zaɓi sayyidina Abubakar ya zama amirul hajji. Bayan ya tafi sai annabi ya iza Ali bin Abi Talib ya je ya zama mataimaki ne. Wata annabi sallallahu alaihi da dubara ta da iya mulki ne da hankali ne, sai ya haɗa Abubakar Siddiq da Ali bin Abi Talib, domin sayyidina Abubakar ya koya ma Ali bin Abi Talib, ga wani yaro nan a koya mai, nan gaba shi ma zai zo ya zama babba. Sai annabi ya iza Ali bin Abi Talib tare da Abubakar Siddiq ya bi shi, yana cewa daga wannan shekara an hana mushrikai su yi aikin hajji, daga wannan shekara an hana kowa ya yi aikin hajji tsirara sai an sa tufafi. Sayyidina Ali ya bi sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar shine shugaban tafiyar, Sayyidina Ali kuma an aika shi ya taimaka ma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wani lokaci annabi sassan yakan koya mai shugabanci da mulki, kamar yadda ya aike shi Khaibar da muka faɗi, hadisin Bukhari da Muslim. Haka da aka zo yaƙin Tabuka, Ali bin Abi Talib jarumi ne. Duk yaƙin da annabi sallallahu yake yi, babu yaƙin da Ali bin Abi Talib bai halatta ba sai yaƙin Tabuka. A yaƙin Tabuka sai annabi ya ce zai bar shi gida ya kula da Madina. Sai Ali bin Abi Talib bai ji daɗi ba, yana ganin ya jarumai za su fita yaƙi sai shi a bashi. Sai annabi sallallahu ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna wa Musa gaira annahu la nabiyya ba'di. Ya ce ba za ka so ka zan matsayina inda ka zan da matsayi guna kamar matsayin annabi Haruna da Musa ba. Annabi Haruna lokacin da annabi Musa zai je ya ga Allah, lokacin da Allah ya ce mai rabbi arini anzur ilaika, ya ce ya zo inda Jabal Turi Saina. Ai annabi Haruna ya bari ya mai ya kula da mutane. Ya ce ni ma yanzu ga nan tafi yaƙi, na baka ka kula da mutane yadda annabi Musa yawa annabi Haruna, kai ma na yi ma haka, sai dai fa ni babu annabi bayana. Don wannan kada ya aza cewa in ya rasu shi, in annabi ya rasu shi zai yin khilafa. Sai ce sai dai ni fa babu annabi, sai dai ni fa babu annabi bayana. Kuma ya nuna cewa kuma annabi Haruna dama bai yi shugabanci bayan annabi Musa ba. Don haka wannan hadisin bai da hujjar cewa Ali bin Abi Talib zai shugabanci bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka aka zamna da Ali bin Abi Talib da annabi sallallahu da sahabbai cikin fahimta da son juna. Haka suka zama cikin fahimta da son juna. Bayan annabi sallallahu alaihi ya rasu, sayyidina Ali bin Abi Talib yana cikin wanda suka yi mai wanka. Sayyidina Ali bin Ali yana cikin wanda suka yi mai wanka. Da aka zaɓi sayyidina Abubakar khilafa, ya zo ya mai mubaya'a. Daga baya ya zo ya mai mubaya'a. Lokacin sayyidina Umar suna jawo shi suna neman shawara ta yi. Duk za a abu lokacin sayyidina Umar akan jawo Ali bin Abi Talib, sai an ji meye shawara ta yi, sai ya faɗi abinda ya kamata, sannan sai a aiwatar. Haka lokacin sayyidina Uthman bin Affan ya kasance mai waziru sidqin, ya kasance mai waziri na gaskiya wanda ya jawo shi a jiki. Daga baya sayyidina Ali bin Abi Talib sai khilafar ta dawo gare shi bayan sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Uthman, sai shi ya zo. Dama wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun khaliful khairi bil khairi munjahu, inji Ibn Abi Dawud, Abubakar bin Abi Dawud. Na uku, ala inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Usmanul arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Ka tsaya ka jiya, mafifitan mutane gaba ɗaya bayan annabi Muhammadu shine wazirahu, shine mataimakin shi guda biyu, shine Abubakar da Umar, thumma Usmanul arjahu, sannan Uthman ga kauli wanda ya fi inganci. Wa ba'dahum, bayan su, wa rabi'uhum, na hudun su, khairul bariyati ba'dahum, shi yafi duk talikai bayan su. Bayan sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Uthman ba wanda ya kai fallar sayyidina Ali cikin wannan al'umma. Na shi ko hadisin asharatul mubashshiruna bil janna, annabi cewa ya Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna, sai ce wa Aliyun fil janna, shine lamba ta huɗu cikin wannan hadisin.
Khilafa ta dawo ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, amma da ƙaddarwa Allah da iyawa Allah bai ji daɗin mulki ba. Ya yi mulki cikin wahala, cikin yaƙi da shi da mutane. Ya samu saɓanin da shi da Sayyidina Muawiya suka yi har ya kai ga yaƙi. Sannan ya samu fitsararru Khawarij sun fita. A kiyaye, Khawarij daban, su Sayyidina Muawiya daban. Su Sayyidina Muawiya lokacin yaƙin Ali bin Abi Talib mutane sun kasu kashi uku. Akwai camp ɗin Ali bin Abi Talib, akwai camp ɗin Muawiya, akwai camp ɗin Khawarij. Camp ɗin Ali bin Abi Talib akwai sahabbai da yawa ciki. Camp ɗin Sayyidina Muawiya akwai sahabbai da yawa, amma camp ɗin Khawarij babu sahabi ko ɗaya ciki, kamar da Shaykhul Islam bin Taymiyyah ya faɗi. Daga baya dai har ya bar Madina ya koma Kufa, ya yi mulki cikin wahala, kuma daga baya aka kashe shi, ya yi mutuwar shahada, radiyallahu anhu wa ardahu. Bayan ya ba hadisai masu yawa da ya koyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba koyarwa mai yawa da ya yi, ya ba tarihi mai girma da ya bari na taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a Makka, taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, taimakon Sayyidina Abubakar da ya yi, taimakon Sayyidina Umar da ya yi, taimakon Sayyidina Uthman da ya yi, taimako da jagoranci na gari da yawa wannan al'umma. Allah ya ƙara yadda da Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mai daraja da ɗaukaka, Allah ya haɗa mu da shi a cikin aljanna, Allah ya haɗa mu da Ahlul Baiti a cikin aljanna. A nan za mu dakata a wannan shiri. A shiri na gaba za mu yi magana game da Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littattafanmu. Muna nan cikin wannan watan mai albarka, har yanzu ba a yi latti ba. Wanda bai fara ba ya fara, wanda ya fara ya ci gaba ya ɗore. In Ramadan ya yi nisa, mutane sai masallaci ya rage inda ake sallar tarawihi, sai mutane su rage wajen da ake tafsiri, sai mutane su rage inda ake ayyukan ibada. Kada mu yadda mu yi haka, mu yi ƙwazo, mu dage. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.